بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون.
Sakamakon mutane ya gabato gare su, amma su suka kasance masu bijirewa cikin rafkanan nan taso.
ما ياتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون.
Babu wani wa'azi da yake zuwa musu abin farawa gare su fa sai sun kasance suna wasanni cikinsa, ba sa wa'azantuwa da shi.
لاهية قلوبهم.
Suna cewa ya zo musu da aya irin yadda aka baiwa manzannin farko, kamar sarrafa hannu da sanda na Annabi Musa da taguwa ta Annabi Salihu.
ما آمنت قبلهم من قرية أهلكناها.
Babu wata alƙarya da bata ba da gaskiya ba a gaban su face sai da muka halakar da ita.
أفهم يؤمنون.
Shin me yasa su ba sa ba da gaskiya da Ubangiji?
وما أرسلنا قبلك إلا رجالا يوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Ba aiko gaban ka ba ya sallallahu alaihi wasallama sai mazaje ne da ake wahayi a gare su, ba mala'iku ba. Ku taimaki ku tambayi ma abota littafi kafin ku, in kun sani ba su sun sani.
وما جعلناهم جسدا لا يأكلون الطعام.
Ba mu sanya manzanni gangar jiki waɗanda su ba sa cin abinci ba.
وما كانوا خالدين.
Ba mu sanya manzanni masu dawoma ba a ce ba za su mutu ba.
ثم صدقناهم الوعد فأنجيناهم ومن نشاء.
Sannan muka gaskata musu alƙawarinmu na halakar da wanda ba su ba da gaskiya ba, muka tsirar da annabawan da su da wanda suka ba da gaskiya tare da su daga waɗanda muka so daga cikinsu.
وأهلكنا المسرفين.
Muka halakar da masu ƙaryatawa ga annabawan nasu.
لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم.
Wallahi mun saukar da littafi gare ku ya ku Qurayshawa wanda akwai ambatanku a cikinsu, domin da harshen ku na Larabci aka saukar da shi, shine Alƙur'ani.
أفلا تعقلون.
Me yasa ba ku hankaltar abin da ke cikinsa ku ba da gaskiya da shi?
وكم قصمنا من قرية كانت ظالمة وأنشأنا بعدها قوما آخرين.
Ai da yawa mun halakar da alƙarya mai zalunta kanta daga cikin wanda suka kafirce gabaninku. Sun kafirce, sannan sai muka halice su, muka shafe su, muka halice su daban ba su ba.
فلما أحسوا بأسنا إذا هم منها يركضون.
Lokacin da suka yi hasashen azaban mu, sai ga suna yin sauri zuwa, wato gudu zuwa gare ta.
لا تركضوا وارجعوا إلى ما أترفتم فيه ومساكنكم لعلكم تسألون.
Allah ya ce ku daina garaje zuwa gujewa wannan azaba, ku koma dai zuwa abin da ake jiyar da ku daɗi da shi a cikin gidajenku, la'alla ku dinga tambayar kuna cewa a kawo muku abin da kuka saba ana kawo muku, nau'i daban-daban na giya da abinci da abin sha iri iri daban-daban.
قالوا يا ويلنا.
A ran nan suka dinga cewa ya halakar su.
إنا كنا ظالمين.
Hakika sun kasance masu zaluntar kawukansu da kafirci.
فما زالت تلك دعواهم حتى جعلناهم حصيدا خامدين.
Waɗannan kalmomi ba su gushe ba, su ne ababen faɗar su har sai da muka sanya su wato gangar jiki ababen halakarwa, kai ka ce wani wato hatsi ne wanda aka sare shi da abin sarewa.
وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما لاعبين.
Kuma halarci sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu don wasa ba, sai dan a dinga kafa hujja da su akan tabbatar da ikon Allah da kuma samuwarsa.
لو أردنا أن نتخذ لهوا لاتخذناه من لدنا.
Allah ya ce da ya yi nufin riƙon abin da za a yi wasa da shi na daga mata ko ‘ya'yaye, da sai ya riƙa daga abin da ke gare shi na daga ‘yan matan aljanna da mala'iku, to bai nufa haka ba.
إن كنا فاعلين.
In ma mun nufi za mu aikata haka, to sai mu riƙa daga wanda ke gare mu, ba mu so haka ba.
بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق.
Allah ya ce bari dai yana jefa imani ne akan kafirci, sai kaga imanin nan ya shafe kafirci.
Sai ka kafirci ya lalace, babu shi ba asalinsa.
ولكم الويل مما تصفون.
Kai su ya tabbata gare ku saboda abin da kuke sifanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi, da kuma abin da kuke sifanta Allah da shi na mata da ɗa.
وله من في السماوات والأرض ومن عنده لا يستكبرون عن عبادته ولا يستحسرون.
Duk wanda ke samai da ƙasai na Allah ne, mallakar su da halittar su da bautar su. Dukkaninsu kuma ba sa girman kai ga bautar Ubangiji, kuma gare shi suke bauta, suke tasbihi, ba sa gajiyawa ga tasbihi ga Ubangiji.
يسبحون الليل والنهار لا يفترون.
Kullum suna tasbihi ga Allah a cikin dare da rana, ba sa yankewa ga wannan tasbihinsa.
أم اتخذوا آلهة من الأرض هم ينشرون.
Ko kuma sai riƙe ababen bauta ne a cikin ƙasa waɗanda su ake wato tashin su zuwa gare su, ake raya su.
لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا.
Lallai da a ce a cikin sammai da ƙasai akwai ababen bauta daban ba Allah ba, to da samman nan da ƙasan nan da sun rushe, sun kau gabaran yadda ake ganin su a yanzu.
فسبحان الله رب العرش عما يصفون.
Sarki ya tabbata wa Allah mahalicin al'arshi gabaran abin da suke sifanta shi da shi na mata ko kuma ɗa ko waninsa.
لا يسأل عما يفعل.
Allah ba a tambayinsa kan duk abin da ya ga dama ya aikata.
وهم يسألون.
Su bayi su ne ake tambaye su akan duk abin da suka yi.
أم اتخذوا من دونه آلهة.
Bari dai sai riƙe ababen bauta ba Ubangiji ba suna bauta gare su.
قل هاتوا برهانكم هذا ذكر من معي وذكر من قبلي.
To ce ne musu ku zo da hujjarku akan wannan ƙirƙirar da kuke yi na bauta wani Allah. Shi Alƙur'ani wa'azi ne ga wanda ke tare da ni na al'ummata, wa'azi ne kuma da wanda ma suke gabana na al'ummatan da ba su zo ba.
بل أكثرهم لا يعلمون الحق.
Bari dai yawancin su ba sa sanin gaskiya, shine kaɗai ta Allah.
فهم معرضون.
Su masu bujirewa ne ga barin duba wanda zai kai su zuwa tabbatar da samuwar Ubangiji.
وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا يوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون.
Amma aiko gabanin ka ba ya sallallahu alaihi wa sallama sai manzo wanda ake wahayi zuwa gare shi da cewa hakika lamarin ba abin bauta da gaskiya sai Allah shi kadai. Allah kuma ya ce shi kadai za a kadai ta a bauta masa.
وقالوا اتخذ الرحمن ولدا سبحانه.
Suka dinga cewa wai Allah Ar-Rahmanu ya riƙe da daga cikin mala'iku, tsarki ya tabbatar masa gabar riƙon da.
بل عباد مكرمون.
Bari su mala'iku ba su kasance ba sai bayi ne na Allah ababen girmamawa.
لا يسبقونه بالقول.
Ba sa yi wa Allah garaje a cikin magana.
وهم بأمره يعملون.
Sannan su suna aiki da abin da ya ba da umarni a cikinsu.
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يشفعون إلا لمن ارتضى وهم من خشيته مشفقون.
Allah yana sane da abin da ke gabansu da abin da ke bayansu. Sannan su mala'ikun nan a tsorace suke bisa tsoron Ubangiji, suna firgice ga lamarin Allah a kowane lokaci.
ومن يقل منهم
Ba kuma wanda zai ceto a cikinsu sai wanda Allah ya masa izini ya kuma yadda da yin ceton a gare shi.
ومن يقل منهم إني إله من دونه فذلك نجزيه جهنم.
Kuma wanda duk ya kuskura daga cikin mala'ikun nan ya ce shi ma Allah ne ba Ubangiji ba, Allah ya ce wannan sai ya saka masa da jahannama.
كذلك نجزي الظالمين.
Irin wannan sakamakon muke saka wa azalimai.
أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما.
Shin kafirai ba su duba sun gani ba cewa sammai da ƙasai da can a toshe suke? Da sama wato inda aka san kamar mulmulallen dutse haka take, ba magana sama ta ɗaya, ta biyu zuwa ta bakwai, ita ma ƙasa a mulmule take. Amma Allah subhanahu wata'ala sai ya bindige su, da ya bindige sammai suka tarwatse, sannan sai ya sake shirya su a tsarin da ake ganin sa a yanzu. Ya yi sama ta ɗaya, ya kawo abin da ya kawo ya zuba a cikinta, ta biyu ya sa mata abin da ya sa mata, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, har ta bakwai. Amma da can a mulmule suke. Haka su ma ƙasan shi ma ya yi musu wato abin da ya musu ne bindige su, sannan ya rarraba su, ya rarraba su, kowace tsara abin da yake so ya gani a cikinta. An yi lokacin da duk abu a mulmule suke baki ɗaya. To sai gashi wato irin bincike-bincike na masu nazari akan yanayin samuwar duniya, su ma sun yadda da cewa an taɓa yin wannan abin. Lallai akwai sanda aka yi wani abin da yake mai kama da bindiga wanda ya tarwatsa komai ya fashe. To wannan abin da suke faɗa wanda suke ce masa wannan Big Bang ɗin, to.
To lallai yana da dangantaka da wannan abin da Allah yake faɗa, fashewar sammai baki ɗaya. Sannan suka dawo kuma suka bi umarnin Allah irin yadda yake buƙata, ya tsara su daga ta ɗaya zuwa ta bakwai, kowace aka yi mata abin da aka yi mata a cikinta.
وجعلنا من الماء كل شيء حي.
Muka sanya kowane abu rayayye daga ruwa, babu abin da yake mai rai wanda ba shi da buƙatuwa ya zuwa ruwa.
أفلا يؤمنون؟
Me yasa mutane ba sa ba da gaskiya?
وجعلنا في الأرض رواسي أن تميد بهم.
Shi ja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayyin, kullum wato Alqur'ani ina tabbatar da gaskiyarsa. Kuma sau da yawa abin sha'awar shine waɗanda ba su yarda da Alƙur'anin ba su ne suke yi bincike bincike, sai kuma su tabbatar da abin da Ƙur'anin ya zo da shi. Wasu daga ciki aka samu wannan yasa su ba da gaskiya da Alƙur'anin kuma su yarda da shi. Wasu kuma da ba a rubuta musu ba, to kuma sai su tafi akan haka din. Amma dai a kullum suna ganin abin da ya faɗa ina zama tabbas. Yanzu kamar shi wannan abin da Allah ke faɗa, ja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayyin, duk abin da yake mai rai to mun sanya masa, mun yi shi daga ruwa kuma yana da buƙatar ruwa. To sai aka sami wata dabba, wani tsuntsu suna kiransa al-yarbu. Wannan tsuntsu ne yarbu'u, an same shi a wani ɓangare a jihar jihohin America, a cikin wani gurin da ke mai sahara. To sun ji wannan abu da Allah ya faɗa na cewa Allah ya ce duk wani abin da yake mai rai to daga ruwa yake kuma yana da buƙatuwa ya zuwa ruwa. To sai aka sami ita wannan dabbar, Allah ya yi ta kamar dabba ce tana kama da kamar kwaɗo, kamar kwaɗo haka za a ganta. To amma ita sai ya zama idan aka ba ta ruwa ta sha, dama ba ta shan ruwa, ba taɓa sanin ruwa ba. In aka ba ta ruwa kuma to tana shan ruwa mutuwa za ta yi. Sai suka fara munna, sun samu ga Alkur'ani ya ce ba abin da ba shi da buƙatuwa zuwa ruwa, amma ga dabbar da ba ta da buƙatar ruwa. To masu hankalinsu suka ce to tun da kuka ji Ƙur'ani nan ya faɗi cewa wato duk abin da yake mai rai ina da buƙatar ruwa, ku dai je ku sake bincike a kai. Suka je suka ci gaba da bincike. To suna binciken nan, suna binciken nan, sai suka samu shi ta wannan dabba akwai wata ƙwaya da take ci. Ita wannan ƙwaya da aka zo aka ɗaura ta a cikin abubuwan da suke gwaje-gwaje da ita, sai aka samu akwai abin da ke ce masa hydrogen a ciki. Shi ne hydrogen ɗin nan shi kuma ruwa ne a cikinsa. Saboda haka wannan ƙwaya da take zuwa tana ci, in ta ci wannan ƙwaya ita ce take zama ruwa a cikin cikinta, sai ta bata abin da ruwan yake bayarwa. Saboda haka ruwan ne a zahiri ba za ta sha ba, amma kuma Allah subhanahu wataala sai ya kaddara mata tana kiwatar wata ƙwaya wadda a cikin abin da yake cin wannan ƙwaya akwai sinadarin da ruwa ne a ciki. Ashe kenan abin da Allah ya faɗa ya dai tabbata. Ita mai rai ce tana buƙatuwa zuwa ruwa. Ta saboda haka wanda ke da rabon shari'a kuma a cikin da rabon shari'a kuma sai a gane cewa Ƙur'anin dai abin da ya faɗa shine gaskiya.
وجعلنا في الأرض رواسي أن تميد بهم.
Muka sanya duwatsu a doron ƙasa dan kar ta dinga karkacewa da su, su dinga tattare ta suna tsaye ita, suna ba ta daidaito da take buƙata.
وجعلنا فيها فجاجا سبلا لعلهم يهتدون.
Muka sanya hanyoyi a cikin ƙasa da tafarkai don mutane su dinga shiryuwa zuwa manufofinsu.
وجعلنا السماء سقفا محفوظا.
Muka sanya sama a rufe abin kiyayewa ga barin faɗowa kansu.
وهم عن آياتها معرضون.
Su amma duk da haka masu bijirewa ne ga barin ayoyin da ke cikin saman nan, maimakon su duba su ga ikon Allah su ba da gaskiya da Allah, su ga rana, su ga wata, su ga taurari, su ga ruwa da Allah yake sakowa daga cikin saman nan, amma sai suka bijire ga barin ba da gaskiya da wanda ya samar da su.
وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر.
Shine Allah da ya halicci dare da rana, ya halicci rana da wata.
كل في فلك يسبحون.
Kowane daga cikinsu yana ninkaya a cikin falakin da Ubangijinsa ya shirya masa.
وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد.
Ba mu sanya dawama gabaninka ba ya sallallahu alaihi wasallama ga wani daga cikin ɗan adam. Babu ɗan adam da Allah ya yi wanda aka kaddara masa cewa zai mutu ba.
نعم. أفإن مت فهم الخالدون.
Wanda suke faɗa maka haka, kamar da an ce ta sauka a sanda kafirai suke cewa ai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dame su, ya dame su da cewa sai su kaɗai ta Allah guda ɗaya, su kaza, su kaza, su kaza, ai zai mutu ma su huta, zai mutu ne su huta. To sai Allah ya ce to in ya mutu ku da wama za ku yi? Ba wanda Allah ya kaddara wannan fili ya zauna wato ya rayu a cikinsa, zai rayu amma ajalin mutuwa in ya kuma sai an mutu.
كل نفس ذائقة الموت.
Kowace rai sai ta ɗanɗana mutuwa.
ونبلوكم بالشر والخير فتنة.
Muna jarraba ku da abin da ke na alkhairi da sharri don jarraba gare ku.
وإلينا ترجعون.
Zuwa gare mu ake mai da ku don mu saka muku.
وإذا رأيك الذين كفروا إن يتخذونك إلا هزؤا.
Idan kafirai sun ganka ya sallallahu alaihi wa sallama, ba sa riƙon ka sai abin izgili gare ka.
أهذا الذي يذكر آلهتكم وهم بذكر الرحمن هم كافرون.
Suna cewa yanzu wannan shine yake laifanta wato gumakan nan naku, su masu kafircewa ne da ambatan Allah ar-Rahmanu.
خلق الإنسان من عجل.
Allah ya ce ya halicci mutum daga gaggawa.
سأريكم آياتي فلا تستعجلون.
Da sannu zan nuna muku ayoyina, ku daina garajen neman saukar azaba gare ku. Ya fara nuna musu ayar da abin da ya sa aka yi musu a dagar Badar na kakkashewa da aka yi musu.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Suna cewa yaushe ne alƙawarin da ake musu na alƙiyama in dai sahabbai sun kasance masu gaskiya cikinsa.
لو يعلم الذين كفروا حين لا يكفون عن وجوههم النار ولا عن ظهورهم ولا هم ينصرون.
Da dai kafirai sun san cewa ranar nan da ba za su iya kawar da azaba ga barin fuskokinsu ba, ba za su iya kawar da ita daga barin bayyakinsu ba, ba kuma za a taimake su ba, da ba za su dinga faɗa abin da suke faɗa ba.
بل تأتيهم بغتة فتبهتهم فلا يستطيعون ردها ولا هم ينظرون.
Bari alƙiyama za ta zo musu ne sanda ba sa tunanin zuwanta. In ta zo musu kuma ba za su iya mayar da ita ba, sannan kuma ba za a hana musu azaba a cikinta ba, ba za a jinkirta musu kuma don tuba ko hanzari a cikinta ba.
ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون.
Wallahi an dinga izgili ga manzannin suka zo kafin kai ya sallallahu alaihi wa sallama, amma sai abin da masu izgilin nan suke yi ya sauka a kansu. Saboda haka sai kai haƙuri kamar yadda su ma annabawan da aka yi masu izgilin suke haƙuri.
قل من يكلؤكم بالليل والنهار من الرحمن.
Ce ne wane ne yake da ikon da zai kare ku a cikin dare daga rana ko rana daga Allah ar-Rahman in ya so ya azaba gare ku?
بل هم عن ذكر ربهم معرضون.
Bar dai su masu bijirewa ne ga ambaton ubangijinsu.
أم لهم آلهة تمنعهم من دوننا.
Ko kuma suna da gumakan da za su hana musu azaba daga gare mu, ji Allah.
لا يستطيعون نصر أنفسهم ولا هم منا يصحبون.
Ai su gumakan nan ba za su iya taimakon kawukansu ba, sannan kuma su wato ba za su iya ba za a tsirar da su a hana musu azabar Ubangiji ba.
بل متعنا هؤلاء وآباءهم حتى طال عليهم العمر.
Bar dai mun je da su daji da su da iyayensu har dai shekaru suka tsawaita a gare su.
أفلا يرون أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها.
Shin me yasa ba za su duba su gani ba yadda muke zuwa wa ƙasa muna daddatse ta daga gefenta? Yau su ji wannan gari Allah ya buɗe shi ya zama na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gobe mun bashi wancan gari, jibi mun bashi wancan gari. Su dinga duba su ga cewa su suke ci gaba ko manzon Allah ne yake ci gaba. Kullum manzon Allah ne yake nasara, ana ƙara buɗe masa ƙasashe, ana ƙara buɗe masa ƙasashe, har ma ƙarshe Makan da aka kore shi daga ciki dawo ya shiga cikin, ya zama shine mai garin.
أفهم الغالبون.
Su ga cewa su suke nasara ko shi yake yi, manzon Allah ne yake nasara.
قل إنما أنذركم بالوحي.
Ce ne hakika ni ne muku wa'azi ne da wahayi da ake saukar da shi gare ni.
ولا يسمع الصم الدعاء إذا ما ينذرون.
Kurame ba sa jin addu'a, ba sa jin kira idan ana kiran su zuwa ba da gaskiya da Ubangiji.
ولئن مستهم نفحة من عذاب ربك ليقولن يا ويلنا.
Amma idan wani yanki na azaba ta same su, sai su dinga cewa ya halaka su, ya halaka su.
إنا كنا ظالمين.
Su dinga cewa lallai su sun kasance azzalumai.
ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا.
Muna ajiye ma'aunai na adalci ran alkiyama, ba za a saka kowace rai da abin da ta sai abin da ta aikata ba, za a zalunci kowace rai ba, a tauye mata hasana ta ko a ƙara mata wani abin da yake a cikin sai a nan tata.
وإن كان مثقال حبة من خردل لأتينا بها.
Wallahi idan aikin bayi ya kasance misalin ƙwaya ta gadagi, sai mun zo da ita don mu hisabi a kanta.
وكفى بنا حاسبين.
Allah ya ce kai, mun yi saboda yin hisabi. Ƙwaya in ta kai ƙwaya gadagi, sai mun kawo ta an yi hisabi a kanta. Yau kansa kirari ce na isa gwanin hisabi.
نعم. ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان وضياء وذكرا للمتقين.
Wallahi mun bi Annabi Musa da annabi Harunu at-Taura mai rabewa tsakanin ƙarya da gaskiya da kuma haske da wa'azi ga ma'abota tsoron Allah.
الذين يخشون ربهم بالغيب وهم من الساعة مشفقون.
Su ne ma'abota tsoron Ubangijinsu a halin ɓuyansu gabarin idanun mutane, sannan suna tsorace da azaban nan ta Ubangijinsu.
وهذا ذكر مبارك أنزلناه.
Shi kuma wannan Alƙur'ani littafi ne mai albarka da muka saukar da shi.
أفأنتم له منكرون.
Amma yanzu ku musu kuke da shi, ba ku ba da gaskiya da shi.
ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين.
Wallahi mun bi Annabi Ibrahim shiryarsa tun gabanin balagarsa, mun kasance kuma masana da cewa abin da muka bashi dama ya cancance shi.
إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون.
Lokacin da Annabi Ibrahim yake faɗa wa baffansa da mutanensa, menene waɗannan gumaka da kuka dukufa kuke bauta gare su?
قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين.
Suka ce su sun samu iyayensu ne suna masu dukufa kan bautarsu.
قال لقد كنتم أنتم وآباؤكم في ضلال مبين.
Annabi Ibrahim ya ce to lalle da ku da iyayen nan naku kun kasance akan bata mai nisa ga barin gaskiya.
قالوا أجئتنا بالحق أم أنت من اللاعبين.
Suka ce Annabi Ibrahim ya zo musu da gaskiya ne ko ku yana cikin masu yin wasa a gare su?
قال بل ربكم رب السماوات والأرض الذي فطرهن.
Ya ce bar wannan magana, ubangijin ku dai shi ne mahaliccin mai daga sai ina rantsuwa da Allah da ya halicce su.
وأنا على ذلكم من الشاهدين.
Ko ni ina cikin masu yin shaida da wannan abin da nake gaya muku.
وتالله لأكيدن أصنامكم بعد أن تولوا مدبرين.
Ya ce wallahi sai na yi kaidi ga waɗannan gumaka naku bayan kun ba da baya a gare su.
فاجعلهم جذاذا إلا كبيرا لهم لعلهم إليه يرجعون.
Bayan sun tafi zuwa wani idi nasu, sai na Ibrahim sai ya zo ya ɗauko ta diga, ya dinga mun gumakan yana sare su, yana sare su, yana sare su, ya dagarga da su. Sai babban su wanda yake shine babban gumakan sai ya ƙyale shi kawai, sai ya rataye wannan diga akan wuyansa.
نعم، لعلهم إليه يرجعون.
Dan wataƙila ko sa komo zuwa wannan babban nasu su yi magana da shi in zai fahimci abin da suke faɗa masa.
قالوا من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين.
Suka ce lalle wanda ya aikata haka ga gumakan nan nasu lalle yana cikin azzalumai.
قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم.
Suka ce to ai, suka ce da shashin su, ai kuma ji wani saurayi da yake yawan laifin tasu wanda ake ce masa Ibrahimu.
قالوا فاتوا به على أعين الناس لعلهم يشهدون.
Suka ce ku je ku zo da shi a bisa idanun mutane don mutane su shaida cewa shi ya aikata haka, sannan su ga abin da za mu yi masa.
قالوا أنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم؟
Bayan sai na Ibrahim ya zo suka ce a Ibrahimu, kai ka aikata haka ga waɗannan gumaka?
نعم. قال بل فعله كبيرهم هذا.
Ya ce a wannan babban nasu dai, shugaban nan nasu shi ya aikata musu haka.
فاسألوهم إن كانوا ينطقون.
Kuma ku tambaye gumakan in suna magana, ku tambaye su wane ne ya musu haka.
نعم. فرجعوا إلى أنفسهم فقالوا إنكم أنتم الظالمون.
To sai suka koma zuwa kawo kansu, suka yi tunani, suka ce ai lalle kam, wato lalle ko kuka zalunci kawo kanku da bautar wanda baya ji baya magana.
ثم نكسوا على رؤوسهم لقد علمت ما هؤلاء ينطقون.
Suka yi kamar za su gane abin da ake nufi na cewa bai kamata su bauta wanda baya ji baya gani ba, amma kuma daga baya sai aka zartar da su akan wato ta'addancin su, suka zarce kan batansu, suka ce ai ka san dai gumakan nan ba sa magana.
سبحان الله. قال أفتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم.
Sai ce to yanzu ko kun san ba sa ji ba sa gani, sannan kuke bauta abin da baya ba zai amfane ku da komai ba in kun bauta masa, ba zai cutar da ku da komai idan kun ki bauta masa, ba zai muku cutar komai ba.
أف لكم ولما تعبدون من دون الله.
Yace kai tar da ku da ku da abin da kuke bautawa ba Allah ba.
أفلا تعقلون.
Me yasa ba ku gane cewa bai kamata ku bauta wanda baya jin ku baya ganin ku ba?
قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم إن كنتم فاعلين.
Suka tabbata cewa in dai faɗin faɗa ne ba su da yadda za su da Annabi Ibrahim. Saboda haka sai suka ga cewa su amfani da ƙarfi kawai. Abin da muke ba ku shawara shine ku je ku kashe shi, ku ƙona shi, ku taimaki gumakanku in dai kun kasance za ku aikata abin da za ku yi na taimakon su.
قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم.
Suka tara itatuwa wanda duniya ba taɓa ganin wato a tara ice don a kunna wuta irin wannan ba. Wuta ganga-ganga suka kunna ta, saboda ƙarfin wutar da faɗinta suka rasa kuma ta ina za su iya jefa shi a cikinta.
سبحان الله.
Ba wata mafita illa suka sami wato wasu wasi na shaɗan ice musu kawai sai dai su yi minjaniki, shine majajjawa, su samu danko wanda za su makale shi a ciki su harba shi daga nesa ya fada cikin wannan wuta.
سبحان الله. سبحان الله.
To haka suka yi, suka jefa sayyidina Ibrahim daga nesa cikin wannan wuta.
نعم.
A tsakanin tafiyarsa da fada wasu zuwa wannan wuta, Allah ya kuma su mala'ika Jibrilu ce ka je ga bawa na can suna nufin za su wulaƙanta shi. Ya samu sayyidina Ibrahim ya ce masa, ya Ibrahim, Allah ya aiko ni zuwa gare ka in kawo maka gudunmawa na wannan abin da za a yi maka, me kake so Ubangiji ya maka? Sai ya ce ai ka gaya Ubangiji ilimin da yake da shi na halin da nake ciki ya wadatar da ni, ba sai na ce ga abin da zai mun ba, ya fi ni sanin abin da nake da buƙata. Saboda haka Allah ya ba wutan nan umarni, sai muka ce da wutar, ke wuta ki zama sanyi tsaka-tsaki ga Annabi Ibrahim, ki zama sanyi wanda yake na daɗi ba wanda zai cutar da shi ba.
نعم. وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين.
Suka yi nufin kaidi ga Annabi Ibrahim na ƙona shi, sai muka sanya shi zama su ne taɓaɓɓu a cikin wannan kaidi nasu.
ونجيناه ولوطا من الأرض التي باركنا فيها للعالمين.
Muka tsere da Annabi Ibrahim da shi da Annabi Lutu daga wannan ƙasa wadda muke albarka gare ta da talikai a cikinta.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب نافلة.
Muka ba shi Annabi Ishaqa da Annabi Yaqub ƙari gare shi.
وكلا جعلنا صالحين.
Kowanne daga cikinsu muka sanya shi daga cikin bayan Allah managarta.
وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا.
Muka sanya su limamai waɗanda suke shiryawa da umarninmu.
وأوحينا إليهم فعل الخيرات وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة.
Muke wahayi gare su da aikin managarta, shine tsaye da sallah da ba da zakka da kuma aiki managarci.
وكانوا لنا عابدين.
Sun kasance masu biyayya ga Ubangiji.
ولوطا آتيناه حكما وعلما.
Ambaci labarin Annabi Lutu wanda muka ba shi hukunci da annabci.
ونجيناه من القرية التي كانت تعمل الخبائث.
Muka tsere da shi daga mutanen alƙarya wanda su aikata aiki mummuna, shine wato harbe-harbe da bindiga da wasa da tsuntsaye da waninta.
إنهم كانوا قوم سوء فاسقين.
Wallahi su sun kasance miyagun mutane fasikai.
وأدخلناه في رحمتنا.
Muka shigar da shi cikin rahaman nan tamu.
إنه من الصالحين.
Wallahi Annabi Lutu ya kasance daga bayan Allah managarta.
ونوحا إذ نادى من قبل فاستجبنا له فنجيناه وأهله من الكرب العظيم.
Ambaci Annabi Nuhu wanda ya kirawo mu ya yi addu'a kan mutanen nasa, ya ce kada Allah ya bar kowa daga cikinsu. Ya kirawo mu tun kafin Annabi Ibrahimu da Annabi Lutu, sai muka amsa masa wannan kira nasa, muka tsira da shi daga mutane miyagun mutane, muka tsira da shi daga bakin ciki mai girma da nutsawa da muka yi musu.
ونصرناه من القوم الذين كذبوا بآياتنا.
Muka taimake shi daga mutane na saukare ta da ayoyinmu.
إنهم كانوا قوم سوء فأغرقناهم أجمعين.
Wallahi su sun kasance miyagun mutane, sai muka natsar da su baki ɗaya.
وداود وسليمان إذ يحكمان في الحرث إذ نفشت فيه غنم القوم.
Ambaci labarin Annabi Dawudu da Annabi Sulaimanu lokacin da wato suka yi hukunci akan hatsi na mutane, hatsi ko kuma inibi na mutane, yayin da wato tumakin mutane suka shiga suka yi ta'adi a cikinsa.
نعم. نعم. وكنا لحكمهم شاهدين.
Allah ya ce mun kasance mahalarta ga hukuncin da Annabi Dawudu da Annabi Sulaimanu suka yi akan wannan hatsi. Shine wato Annabi Dawudu ya ce to wanda yake da wannan hatsi sai ya mallaki wannan tumaki, ya zama sun zama nasa, tunda mai shi ya bari suka shiga suka yi ta'adi a cikin wannan gona. Shi ko Annabi Sulaimanu dan Annabi Dawudu sai ya ce abin da ya kamata a yi shine wato mai wannan gona ya amfani da nonon wayannan dabbobi da fatunsu, kuma ya dinga hawa har sai sanda hatsinsa ya koma daidai yadda yake. Abin da aka cinye din sai ya toho ya zama daidai, shikenan sai ya mai da wannan dabbobi ga wanda yake masu so. To Allah subhanahu wata'ala sai ya ga cewa wannan hukunci da wannan ɗaye Annabi Sulaimanu shi ya fi kyau daga hukuncin da mahaifinsa ya Annabi Dawudu.
نعم. ففهمناها سليمان.
Sai muka fahimtar da Annabi Sulaimanu wannan hukunci wanda ɗansa ya cewa hukuncin da ɗan ya yi yana gaba da hukuncin da uban ya yi.
وكلنا آتينا حكما وعلما.
Amma ba kowanne daga Annabi Dawudu da Annabi Sulaimanu mun ba shi hukuncin, ba shi annabci.
وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير.
Wa kunna li hukumihim shahidina. Nan mun samu cewa ashe abin da mutum biyu suka yi Wato a matsayin tasniya za ka iya bashi hukuncin kamar jam'i ne suka yi. Wa kunna li hukumihim, ai li hukumihima ne misali. Annabi Dawud ne da Annabi Sulaiman suka yi hukunci, amma da Allah ya tashi baya da bayani sai ya ce wa kunna li hukumihim, bai ce li hukumihima ba. A shi kenan inda mutum biyu suka yi aiki za ka iya ba da zamirin mutum biyu kuma ka ce jam'i ne suka aikata wannan aikin. Eh.
وكلنا آتينا حكما وعلما.
Kowanne daga Annabi Dawudu da Annabi Sulaimanu mun ba shi hukunci, mun ba shi kuma annabci.
وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير.
Muka hore Annabi Dawudu, muka hore masa duwatsu suna tasbihi tare da shi da kuma tsuntsaye suna zikiri tare da shi.
وكنا فاعلين.
Allah ya ce mun kasance mu ne muka aikata masa haka, muka hore masa jin tasbihinsu.
وعلمناه صنعة لبوس لكم ليحصنكم من بأسكم.
Sannan muka hore masa wato yadda ake san'anta abin da yake na silaka don su dinga kare ku daga tsananin yaƙin ku, abin da ake silke da shi, rigar silke da take maganin harbin kibiya da kuma saran takobi.
فهل أنتم شاكرون؟
Ku gode mana makan wannan nema da muke muku.
ولسليمان الريح عاصفة تجري بأمره إلى الأرض التي باركنا فيها.
Muka hore wa Annabi Sulaimanu iska tana tafiya a cikin sauƙi, ita wadda inda take buƙata da umarninsa, ta kai wato tafiyar da za ta yi a cikin tafiyar da za ka yi a doki ko a raƙumi ta awa 6, ta wato ta kwana 30 sai ta a cikin awa 1. Aka ba shi iskan nan duk inda yake buƙata ya sarrafa ta.
نعم. إلى الأرض التي باركنا فيها.
Tana gudana zuwa ƙasa da muke mata albarka, ita ce ƙasar Sham.
وكنا بكل شيء عالمين.
Allah ya ce mun sani, mun kasance masana da dukkan abin da muka aikata. Mun san abin da muka biyo Annabi Dawuda na sarrafa wato jin magana tsuntsaye da zikirinsu da jin zance na tsuntsaye da kuma jin zance da zikiri na duwatsu, da abin da muka bi Annabi Suleiman na sarrafa wannan silaka da kuma sarrafa aljannu, mun san sun cancanta. Sannan ba zai ja su zuwa su yi Allah girman kai ba.
ومن الشياطين من يغوصون له ويعملون عملا دون ذلك.
Muka biyo Annabi Suleiman daga aljannu wanda suke nutso su ai masa aiki, sai nutso a cikin ruwa su fito masa da ƙwayuka ma tsada, sai ne masa ayyuka daban-daban na daga gine-gine wanda yake ba su umarni a kai.
وكنا لهم حافظين.
Allah ya ce muka kasance masu kiyaye abin da aljannun suke aikatawa na gine-gine dan kar su in suka aikin ba a ba su wani maka su lalata aikin da suke na farko.
وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين.
Amma ce labarin Annabi Ayyubu sanda ya kirawo ubangijinsa ya ce, ya Ubangiji, kai ne fiye masu hukunci, Allah ka bani yayewa daga halin da nake cikinsa. An jarrabe shi da rasa iyalinsa baki ɗaya, har ya zama jikinsa ya samu ciwo wanda ana cewa jikinsa duk ya tsatsage, mutane sun ƙaurace masa, sai matarsa ita kaɗai. Wato sai kuma wato ‘ya'yan nasa an ce sun kai kimanin kamar su bakwai ko su shida, duk suka mutu. Allah ya sake dawo masa da su. Eh.
فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر.
Allah ya ce sai muka amsa masa addu'arsa, muka yaye masa abin da ke tare da shi daga wannan cuta da take damunsa.
وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا.
Muka sake dawo masa da iyalansa, sun mutu, Allah ya sake raya masa su da kuma misalin su a tare da su, duk muka musu wannan rahama daga gare mu.
وذكر للعابدين.
Da kuma tunani ga ma'abota bauta gare mu.
وإسماعيل وإدريس وذا الكفل.
Ambaci labarin Annabi Isma'il da Annabi Idrisu da kuma wanda yake Zulkifli, wanda ya lamunce ibada da hukunci tsakaninsa da ubangijinsa.
كل من الصابرين.
Kowannen su yana cikin bayan Allah masu juriya.
وأدخلناهم في رحمتنا.
Muka shigar da su cikin rahaman nan tamu, shine annabcin mu.
إنهم من الصالحين.
Wallahi su suna cikin managartan bayan mu.
وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادي في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك.
Ambaci labarin Annabi Yunus ma'abocin kifi, wanda ake kiransa Zulkifli saboda ya lamunce da azumin wuni baki ɗaya, kullum cikin azumi yake, dare kuma kullum sai ya tashi ya raya shi da ibada. Ya kuma yi alkawarin cewa zai dinga hukunci tsakanin mutane ba zai fushi ba, ya cika da wannan alkawarin. An ce annabi ne, an ce kuma ba annabi ne ba, amma magana annabcinsa ta fi ƙarfi. Lokacin da ya kirawo mu yana wato haɗiye da fushi, Ya kira mutanensa wasu ba da gaskiya da Ubangiji ba, kuma ya tafi ya bar garin mutanen nasa bayan bai jira mun masa izini ba. To ya tafi a cikin tafiyar nan tasa, sai muka sa kifi haɗe shi. To sai yake ambatan mu, ina kiran mu, ina neman gafaran mu, ina cewa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina. Ubangiji, ina shaida maka cewa ba abin mutuwa da gaskiya sai kai kadai, kuma na tuba, tsarki ya tabbatar maka, wallahi na kasance daga masu zalunta kaina domin na fita ba da izinin ka ba.
فاستجبنا له ونجيناه من الغم.
To sai muka amsa masa, muka tsira da shi daga wannan bakin ciki wanda yake fama da shi na cewa mutanensa ba su ba da gaskiya da shi a gaban idansa ba. Ya roƙi a musu azaba, to kuma bayan ya tafi ya ɗan jira azaba ta fara sauka ba, ya tafi kafin ya nisa da su sai suka dinga cewa sun tuba, sun ba da gaskiya da Allah. To sai aka yaye musu wannan azaba. Saboda haka sai yake gani cewa in ya zauna za su ga cewa kamar ya saba musu magana, ya yi addu'a cewa azaba ta sauka a kansu, amma ba ta sauka ba.
وكذلك ننجي المؤمنين.
Allah ya ce haka muke tsar da muminai daga dukkanin damuwa da bakin ciki.
وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين.
Ambaci labarin Annabi Zakariyahu wanda yake cewa Ubangiji na karka bani ni kadai ba da mai gado da zai gaje ni ba, Allah kai ne fiyayyen masu gadon kowa.
فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه.
Sai muka amsa masa, muka bashi Annabi Yahaya ɗa gare shi, muka gyara masa matan nan tasa, muka kyautata mahaifarta. Da can ta zama ba ta haihuwa, amma sai muka kaddara mata haihuwa din.
إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا.
Wallahi waɗannan annabawa sun kasance suna garaje cikin ayyuka na alkhairi, sannan suna kiran mu don kwaɗayi cikin rahamanmu, don kuma tsoro daga azabar mu.
وكانوا لنا خاشعين.
Sun kasance masu kaskantar da kai su ga Ubangiji.
والتي أحصنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا وجعلناها وابنها آية للعالمين.
Ka ambaci labarin Nana Maryamu wadda ta kiyaye farjin nan nata ga burin shafar mazaje, sai muka busa gare ta daga nan tsarkin mu shine mala'ika Jibrilu, sai gashi muka sanya ta ita aya ce da ɗanta da ta haifa ba da uba ba, aya ce mai nuna girman Allah ga dukkanin talikai baki ɗaya.
نعم. إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون.
Wallahi wannan addinin na musulunci shine addinin ku, addini guda ɗaya. Allah ya ce kuma ni ne ubangijin ku, ni kaɗai za ku bautawa.
وتقطعوا أمرهم بينهم.
Amma sai suka dinga raba lamarinsu tsakanin su.
كل إلينا راجعون.
Kowannen su masu komawa ne zuwa gare mu.
فمن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا كفران لسعيه.
Allah ya subhanahu wata'ala yake cewa waja'alnaha wa ibnaha ayatan lil alamin. Ya sanya a sayyida Maryamu da ɗanta Annabi Isa aya ce wato ga talikai baki ɗaya. Sai ya ce ai al'insi wal jinni, aya ce ga aljanu da mutane baki ɗaya. To me yasa Ubangiji ya mai da ta zama aya ga aljanu da mutane baki ɗaya? Ya yi haka ta wajen cewa an samar da ɗa daga jikinta ba da uba ba. To kuma su ɗabi'ar mutane da aljanu su ne ba a iya samun ɗa daga cikinsu sai daga uwa da uba. Yadda mutum baya iya samuwa sai takan ɗa wato uwa da uba a jinsin mutane, haka jinsin aljanu ma yake, su ma suna aure, ba a iya samun ɗa sai daga jinsin uwa da uba. Saboda haka sai Allah ya ce ya sanya Nana Maryamu ta zama aya ita da ɗanta a cikin mutane da kuma aljannu, saboda su ne ba sa samar da ɗa sai takan uwa da uba. Amma jinsin mala'iku dama su ba sa cikin wannan tsarin. Shi mala'ika baya haihuwa, baya aure, baya haihuwa, bai san wani abu sai ambatan Allah subhanahu wataala, shi kadai shine numfashinsa.
وتقطعوا أمرهم بينهم.
Sai dinga rarraba lamarinsu tsakaninsu.
كل إلينا راجعون.
Kowannensu mai komowa ne zuwa gare mu.
فمن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا كفران لسعيه.
Duka wanda ya aiki daga cikin muminai in aiki managarci, ba butulcewa ga aikin nan nasa, sai an ba shi lada sakamako a kansa.
وإنا له كاتبون.
Allah ya ce mu za mu umarni a rubuta abin da ya aikata na alkhairi ko sharri.
وحرام على قرية أهلكناها أنهم لا يرجعون.
Haramun ne ga dukkanin alƙaryar da muka halakar da mutanenta ba za su ƙara dawowa ba sai tashin alƙiyama.
حتى إذا فتحت ياجوج وماجوج وهم من كل حدب ينسلون.
Har sai lokacin da muka buɗe Yajuju da Majuju, ya zama suna sulalowa daga kowane guri maɗaukaki na ƙasa, Suna fitowa da sauri zuwa a cikinta.
واقترب الوعد الحق.
Lokaci na alkawarin gaskiya ya kusanta, shine alkiyama.
فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا يا ويلنا.
To sai a wannan lokaci Sai ka ga wato idandunan kafirai sun fito sun yi tulu-tulu, suna cewa ya halaka su, ya halaka su.
قد كنا في غفلة من هذا.
Suna cewa wallahi sun kasance a cikin rafkana a cikin duniya, sun rafkana ga barin tanadi na wannan rana.
بل كنا ظالمين.
Wadai suna cewa sun kasance masu zaluntar kawukansu.
إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم أنتم لها واردون.
Wallahi ku da abin da kuke bautawa na gumaka gumagumai ne na wutar jahannama, kuma sai kun shige ta.
لو كان هؤلاء آلهة ما وردوها وكل فيها خالدون.
Suna cewa da dai gumakan nan, Allah ya ce da gumakan nan ababen bauta da abin bautan ne kamar da suke faɗa, da ba za su shiga cikin wuta ba. To dukkaninsu gumakan da wanda suke bauta musu, sai Allah ya tattara su ya jefa su a cikin wutar, sai sun dawo kuma a cikin ta.
سبحان الله. لهم فيها زفير.
Jin rugugi ya tabbata gare su a cikin ta.
وهم فيها لا يسمعون.
Su ba za su iya jin komai a cikin wuta ba saboda tsananin ƙaraji da wuta take yi.
إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون.
To anan ne sai kafirai suke cewa ai Ibnu Zi'ibira shi ma an bauta masa, Annabi Isa Almasihu shi ma an bauta masa, mala'iku ma an bauta musu. Saboda haka kenan tunda Allah ya ce dukkanin waɗanda aka bauta musu suna cikin wuta, kenan waɗannan ma za su shiga wuta. Allah sai ce na ai waɗanda kalma kyakkyawa ta gabata gare su da gare mu, shine kalmar imani, ababen nisantawa ne su gabaran shiga wuta, ba ma za su ji wani abin da ke na sautinta ba, ballantana su shige ta.
لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون.
Sautin wuta ma ba za su ji ba, sannan su suna cikin ababen dawama na abin da ransu yake so na daga kayan daɗin aljanna.
لا يحزنهم الفزع الأكبر.
Razanin farko ba zai bukanta musu ba.
وتتلقيهم الملائكة.
Kuma mala'iku suna tare su lokacin fitar rawukansu da lokacin tashi da kaburburansu, sai ne musu maraba.
هذا يومكم الذي كنتم توعدون.
Suna ce musu wannan ce ran da ake muku alƙawarinta.
يوم نطوي السماء كطي السجل للكتاب.
Ran da muke nannaɗe sammai irin naɗe wadda mala'ika su jilli ke wa littafi, yadda mala'ika su jillu zai naɗe takarda ya gefe da ita, haka za a dinga naɗe sammai ana gefe gefe da su.
كما بدأنا أول خلق نعيده.
Yadda muka fara farkon halitta, haka muke sake dawo da ita bayan mutuwarta.
وعدا علينا.
Wannan alkawari ne tabbatacce a gare mu.
إنا كنا فاعلين.
Allah ya ce wallahi mun kasance sai mun aikata abin da muke alkawarinsa.
ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون.
Wallahi mun rubuta cikin Zabura bayan abin da muka baka na Alkur'ani cewa wallahi ita ƙasa aljanna ba wanda zai gaje ta sai bayan Allah managarta.
إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين.
Wallahi wannan Alkur'ani akwai yadda sako daga mutane masu bautar Allah a cikinsa.
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Ma'aiko ka baya sallallahu alaihi wasallama sai dan ka zama rahama ga talikai baki ɗayan su.
قل إنما يوحي إلي أنما إلهكم إله واحد.
Shi ne wallahi ana wahayi zuwa gare ni kan cewa abin bautar ku Allah ne guda ɗaya.
فهل أنتم مسلمون؟
Ku musulunta mana ku ba da gaskiya da Ubangiji.
فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء.
Idan kun ba da baya ga barin imani, to ce da su ina sanar sai ku yaƙi bisa ilimi da yake majalici tsakanin ni da ku. Kun san zan yaƙi ku, ni ma na san za ku yaƙe ni.
وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون.
Ko ban san abin da ake muku alwashin sana azaba a kusa yake ba ko kuma a nesa yake.
إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون.
Wallahi Allah yana sane da abin da kuke bayyanawa na zance, yana sane da abin da kuke ɓoyewa.
وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين.
Wani ban sani ba, wataƙila abin da ake gaya muku na lokacin azaban nan taku azaba ne gare ku ko jin daɗi ne zuwa ƙarewar ajalinku.
قل رب احكم بالحق.
Ce ne Ubangiji ka hukunci tsakanina da tsakanin mutane na da gaskiya.
وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون.
Ubangijinmu Arrahmanu shine abin neman taimakon mu a bisa abin da kuke sifanta mu da shi na ƙaryatawa gare mu.
تضع كل ذات حمل حملها.
A nan dukkanin ma'abota ciki daga mata za ta haifi abin da ke cikinta ko da lokacin haihuwar nan bai yi ba.
وترى الناس سكارى.
Za ka dinga ganin mutane kai ka ce masu maye ne.
وما هم بسكارى.
Amma ba maye ne na sun sha wani abin da yake na maye ba.
ولكن عذاب الله شديد.
Sai dai azaba Allah ce ma wuce tsanani take damun su a wannan rana.
ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد.
Akwai daga mutane wanda ke jayayya a cikin lamarin Ubangiji ba da ilimi ba, yake dakata dukkanin shaidani mai kangarewa.
كتب عليه أنه من توليه فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير.
Shi ko shaidan Allah ya rubuta masa cewa dukkanin wanda ya dakata sai ya bi shi, to zai ɓad da shi, zai kuma ja shi zuwa tafarkin Allah, tafarkin wuta wanda ke abu hurawa gare shi.
يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم.
Ya ku mutane, in kun kasance kuna cikin kokonto akan tashin alkiyama, to ku sani fa mun halicci kakanku Annabi Adamu daga turbaya, sannan ku zuriyarsa muka halicce ku daga ruwan maniyi, sannan kuma maniyin nan muka mai da shi ya zama gudan jini, gudan jinin nan muka mai da shi ya zama tsoka, sannan tsokan nan muka kaddara ta ta zama mai cikakkiyar halitta, muka sa kashi a cikinta don mu bayyana muku ayoyinmu na ikonmu akan samar da ku da tashin ku bayan mutuwarku. Yaya sarkin da ya yi kakanku Annabi Adamu daga turbaya, sannan kuma ku zuriyarsa ya samar da ku ta kan ruwan maniyi, sannan kuma kuka yi rayuwa ya kashe ku, sannan a ce kuma tashin ku ya zama ya gajiyar da shi, bayan shi ya halicci kakanku daga ba daga misalin da ya kwaikwaya ba, ko kuma ya yi ku daga abin da ya faɗa, sannan duk bai gajiya akan halittar kakanku da zuriyar ku ba, sai kuma tashin ku bayan kun mutu.
ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم.
Muna tabbatarwa cikin mahaifa abin da muka dama zuwa ajali, lokacin fitowa, sannan sai mu fitar da ku kuna ƙananan yara, wato jarirai, don ku kai cika ƙarfinku, sannan kuma mu karɓi rawukanku lokacin cikar ƙarfinku, lokacin ƙarewa ajalinku.
ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا.
Daga cikin ku akwai wanda ake karɓar ransa kafin cikar ƙarfinsa, akwai wanda ake barinsa har sai ya yi shekaru, ya shekarunsa sun ja, har sai ya kai sanda baya sanin ilimin komai, bayan da can yana kan sanin komai, amma ya zama kamar jariri a sanda aka haifo shi, shekaru sun sa ya kuma zama kamar jariri. Malam Ikrimatu yake cewa dukkanin mutumin da ya saba da Alƙur'ani, Allah baya rikita shi a ƙarshen rayuwarsa. Ko da ya yi shekaru masu yawa, Allah ba zai takura shi a cikin fahimtarsa da kuma hankalinsa ba.
وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج.
Kana ganin ƙasa tana bushe, amma idan muka saukar da ruwa a cikinta sai ta dinga girgiza, tana ƙaruwa, tana daɗuwa, ta dinga fitar da nau'i daban-daban daga dukkan nau'i kyakkyawa daga cikinta.
ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير.
Wannan abun ambato ya tabbata domin Allah ne ya tabbataccen sarki, shine ya kira matattu, shine mai iko kan komai.
وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور.
Wannan ya tabbata domin alkiyama mai zuwa ce babu shakka a cikin zuwanta, kuma Allah rayayye ne, ina tashin wanda ke cikin kaburbura.
ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير.
Akwai daga mutane irin Abu Jahalin wanda yake musu, yake jayayya cikin lamarin Allah ba da ilimi ba, ba kuma da wata shari'a ba da ta zo masa, ba da littafi wanda yake bayananne mai haske ba.
ثاني عطفه.
Ina mai karkatar da wuyansa don girman kai.
ليضل عن سبيل الله.
Ina tafiya da wannan don ya da mutane gaban addinin Allah.
له في الدنيا خزي.
Kunyata ta tabbata gare shi a duniya.
ونذيقه يوم القيامة عذاب الحريق.
Muna ɗanɗana masa azabar ƙonuwa ran alƙiyama.
ذلك بما قدمت يداك وأن الله ليس بظلام للعبيد.
Ana ce masa wannan ya tabbata saboda abin da hannunka ya aikata, kuma Allah ba mai zalunci ne shi ga bayi ba.
ومن الناس من يعبد الله على حرف.
Akwai daga cikin mutane wanda ke bautawa Allah a bisa kokonto da shakka cikin ibadarsa.
فإن أصابه خير اطمأن به.
Idan alkhairi ya same shi, misalin kamar wadata ko lafiya, sai ya dinga nutsuwa da wannan.
وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه.
Amma idan jaraba ta same shi, sai juya kan diga da sai zuwa kafirci.
خسر الدنيا والآخرة.
Wannan ya taɓe a duniya da lahira.
ذلك هو الخسران المبين.
Wannan taɓewa ita ce taɓewa bayyananniya.
يدعو من دون الله ما لا يضره وما لا ينفعه.
Ina bautawa ba Allah ba abin da bautarsa ba za ta amfane shi da komai ba, kin bautarsa ba zai cutar da shi da komai ba.
ذلك هو الضلال البعيد.
Yin wannan shine bata mai nisa ga barin gaskiya.
يدعو لمن ضره أقرب من نفعه.
Suna bautawa wanda cutarsa ma ta fi kusa zuwa amfaninsa.
لبئس المولى.
Tar da wannan mataimaki nasa.
ولبئس العشير.
Tar da wannan dangi abin kusantuwa zuwa gare shi.
إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار.
Wallahi Allah yana shigar da waɗanda suka ba da gaskiya suka aikata ayyuka kyawawa, ina shigar da su aljanna waɗanda ƙoramai yake kwarara ƙarƙashin su.
إن الله يفعل ما يريد.
Wallahi Allah yana aikata duk abin da ya ga dama.
من كان يظن أن لن ينصره الله في الدنيا والآخرة فليمدد بسبب إلى السماء ثم ليقطع فلينظر هل يذهبن كيده ما يغيظ.
Wanda da ya kasance yana zaton cewa Allah zai taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a duniya ko a lahira, to Allah ya ce ya sami igiya ya ɗaura a wuyansa, ija igiyar nan ta yi sama, in ta yi sama ta yi nisa da sama, sannan sai ya yanko wannan ita igiyar ya faɗo ya mutu dan fushi. Ma'ana wannan taimako da Allah yake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ran da Allah zai je na shi. In ku yana so ya ga gushewarsa, to yi wannan abin da Allah yake faɗa, ya samu dogon igiya ya ɗaura ta a wuyansa ya ja kansa sama, in yanko ya faɗi ya mutu dan fushi, ba ran da Allah zai je taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وكذلك أنزلناه آيات بينات وأن الله يهدي من يريد.
Irin haka ne muka saukar da wani alkur'ani halin kasance wasu ayoyi bayanannu, kuma wallahi Allah yana shiryar da wanda yake nufi.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابين والنصارى والمجوس والذين أشركوا.
Wallahi waɗanda suka bayar da gaskiya da Allah da Yahudawa da Nasarawa da masu bautar taurari da Nasarawa da Majusawa da wanda suke masu shirka daga cikinsu.
إن الله يفصل بينهم يوم القيامة.
Wallahi dukkaninsu Allah sai musu hukunci ɗaya bayan ɗaya ran alƙiyama.
إن الله على كل شيء شهيد.
Wallahi Allah mahalarci ne shi da komai.
ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب.
Ai ka san Allah ne sarkin da dukkanin wanda ke sammai da ƙasai suke sajada gare shi, da rana da wata da taurari da duwatsu da bishiyoyi da dabbobi, dukkaninsu suna gaisuwa ga Ubangiji.
وكثير من الناس.
Da yawanci daga mutane su ne muminai.
وكثير حق عليه العذاب.
Amma yawancin mutane faɗin Allah na azaba ya tabbata gare su ne wanda ba sa ba da gaskiya da shi, ba sa yin sajada a gare shi.
ومن يهن الله فما له من مكرم.
Wanda Allah ya ta sama wulaƙanta shi, ba za ka samu mai girmamawa gare shi ba.
إن الله يفعل ما.
Wallahi Allah yana aikata duk abin da ya ga dama a lokacin da ya ga dama.
هذان خصمان اختصموا في ربهم.
Waɗannan mutane ne guda biyu, su ne muminai da kafirai, wanda suke jayayya cikin lamarin addininsu.
فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نير يصب من فوق رؤوسهم الحميم يصهر به ما في بطونهم والجلود.
Waɗanda suka kafirce ana yanko musu wani yanki na tufafi daga wuta da ake kwararo ruwan wuta da kan kawukan nasu, yana tafiya yana ƙone abin da ke cikin cikunansu
نعم.
da kuma abin da yake na fatunsu, wannan ruwa yana ƙone shi.
ولهم مقامع من حديد.
Ga kuma gudumai na bakin ƙarfe da ake dukansu da shi a cikin wutar.
كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها.
Wanda duk sanda suke nufin su fita daga cikin wutan nan dan bakin cikin abin da ake musu a cikin azaba da musiba, sai a sake dukansu da guduma ta bakin ƙarfe, a sake dukansu a komar da su a cikin wutar.
وذوقوا عذاب الحريق.
Ana cewa da su kuɗan azabar ƙonuwa.
إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار.
Wallahi Allah yana shigar da waɗanda suka ba da gaskiya suka aikata ayyuka managarta, yana shigar da su aljannatin da ƙoramai ke kurara ƙarƙashin su.
يحلون فيها من أساور من ذهب.
Ana ɗaura musu ƙwandagai na zinariya irin ta aljanna.
ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير.
Da kuma lu'ulu'u irin na aljanna, kuma kayan ɗaura wasu a cikin aljanna na alhariri ne.
وهدوا إلى الطيب من القول.
Aka shirye su zuwa kyakkyawar kalma, ce kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
وهدوا إلى صراط الحميد.
Aka kora su zuwa tafarkin Allah madaidaici.
إن الذين كفروا ويصدون عن سبيل الله والمسجد الحرام الذي جعلناه للناس.
Wallahi waɗanda suka kafirce suke tare mutane gabarin addinin Allah, suke tare mutane gabarin shiga ɗakin Allah mai alfarma wanda muka sanya shi Wato gurin ibada ga mutane.
سواء العاكف فيه والباد.
Wanda shi wannan ɗaki wanda ya dukufa yake ibada a cikinsa da wanda yake zuwa yana bako duk daidai ne a cikin kiyaye alfarmarsu.
ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم.
Sannan kuma wannan ɗaki duk wanda ya nufe shi da abin da yake na kangarewa da zalunci a cikin wannan ɗaki, ko da ta hanyar zagin wanda yake hidima a ɗakin ne, Allah ya ce sai ya ɗanɗana masa azaba mu abu ce raɗaɗi.
وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا.
Ka ambata sannan muka bayyana wa sayyidina Ibrahimu gurin ginin ɗakin Allah, muka ce masa kar ka shirkanta komai da ni, in ji Ubangiji, a cikin bauta.
وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود.
Sannan muka yi masa umarni da cewa ya tsarkake wannan ɗaki na wani Ka'aba ga masu ɗawafi da kuma masu zama cikinsa da masu ruku suna yin sajada a cikinsa, ya zama babu wani gunki a cikinsa.
وأذن في الناس بالحج ياتوك رجالا وعلى كل ضامر.
Sannan muka ce da shi ka yi shela a cikin wannan ɗaki nawa, mutane za su zo maka a duk akan dukkanin maɗankwari na abin hawa, doki kenan ko raƙumi, za su zo maka sana masu ansa wannan kira naka.
ياتين من كل فج عميق.
Za su zo maka daga dukkanin loko wanda yake mai girma. To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bi wannan umarni, ya yi wannan shela akan dutsen Abu Qubaisin, wanda yake cewa ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ku sani cewa inna rabbakum bana baitan, wallahi Ubangijinku ya gina ɗakinsa shine Ka'aba. Wa aujaba alaikum alhajji ilaihi, ya kuma wajabta muku yin hajji zuwa wannan ɗaki na Ka'aba. Fa ajubu rabbakum, ku amsa kiran Ubangijinku da zuwa wannan ɗaki na Ka'aba ku aikin hajjin a cikinsa. Waltafata bi wajhihi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya waiwaya da fuskar nan tasa yaminan wa shimalan wa sharqan wa garban, dama da hagu, gabas da yamma. Ya amsa wannan, ya faɗi wannan umarni na Ubangiji. Fa ajaba kullu man kutiba lahu an yuhajja, dukkanin wanda Allah ya rubuta masa cewa zai aikin hajji, an rubuta masa zai yi, sai da ya amsa wa Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da wannan kira da yake masa, yake masa labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika lak. Za su zo maka suna tafiya akan kafafuwansu, za su zo maka suna mahaya akan dukkanin dabba ɗan kwararriya, ko doki ko raƙumi, ya ji tafiya dogo har ya cikin ya ɗan fare saboda yunwa da wahalar tafiya. A yanzu kuma za su zo maka akan jiragen sama da jiragen ruwa da motoci na zamani da ake zuwa gare su. Za su zo maka daga dukkanin loko wanda yake mai nisa.
ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام.
Za su dinga zo maka don su halarci amfanai da za su dinga samu, amfanin duniya na cinikayya da kuma lahira na lada da ake samu. Za su dinga ambaton Allah a cikin kwanaki ababen kirgawa, su ne kwanaki sanannu na zaman Mina da kuma ranar Arafa. Su dinga ambaton Allah kan abin da Allah ya arzuta musu ne daga manyan dabbobin nan, raƙuma, shanu da kuma tumaki, wanda za su koro su, wanda za su dinga yanka su ranar sallah.
فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير.
Ku ci daga wannan layyata ku na abin hadaya da kuka ɗauko shi daga gurarenku, sannan ku ciyar da wanda yake mabukaci, matsananciyar buƙata zuwa gare shi.
ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق.
Sannan wato su sar yadda abin da yake na dauɗa da yake tare da su, sannan su je su dawafi a ɗakin Allah wanda yake tsoho, sannan su cika alƙawura wanda suka tsakaninsu da Allah na hadiyya da kuma waninta, su dawafi a cikin ɗakin Allah wanda yake tsoho.
ذلك نعم، ذلك
Wannan lamari ya sallallahu alaihi wasallama.
ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه.
Ka sani dukkanin wanda yake girmama alamomin addinin Allah, to wannan alkhairi ne gare shi nan ga ubangijinsa.
وأحلت لكم الأنعام إلا ما يتلي عليكم فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور.
An halatta muku cin manyan dabbobi, ku ci bayan kun yanka su, sai fa abin da ake karanta haramcinsa a gare ku shine wato abin da yake na abin da yake ya mushe, ko abin da aka kira sunan gunki lokacin yankansa ba Allah ba. Sai ku nisanci abin da ke na dauɗa da gumaka, ku nisanci bautarsu.
نعم.
Ku nisanci magana ta ƙarya.
حنفاء لله غير مشركين به.
Ku zama masu biyayya, masu bin addinin totar ga Allah, ba kuna masu yin shirka da Ubangiji ba.
ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق.
Wanda dai ya shirka da Allah, to kai ka ce misalinsa kamar misalin wato mutumin da ya faɗo daga sama ne, sai kuma tsuntsaye Wato suka faɗo daga sama, sai iska ta fyauce su, ko kuma iska ta tafi da shi daga wuri wanda yake mai nisa.
ذلك.
Yadda muka baka labarin nan, ya sallallahu alaihi wasallama.
ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب.
Duk wanda yake girmama alamomin addinin Allah, shine abin da yake na hadaya, ya kibantar da shi, ya ba shi ruwa, ya ba shi abinci, ya bulbul, to wannan yana cin alamomin addinin Ubangiji.
لكم فيها
Yana cikin alamomin addinin Allah da kuma takawa da ke cikin zukata.
لكم فيها منافع إلى أجل مسمى.
Kuna da amfani da za ku iya samu na abin dabba ku ta hadaya, shine za ku hau, za ku dora musu kaya zuwa ajali amma mutu, za ku dora musu kaya na abin da ba zai cutar da su ba.
ثم محلها إلى البيت العتيق.
Sannan gurin da ya kamata a yanka su shine ɗakin Allah tsoho, shine Ka'aba kenan.
ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام.
Kowace al'umma mun sanya mata gurin ibadarta, sannan kuma mun izini gare su su dinga ambatan Allah akan dabba da suka zo da ita ta hadiya da za su bayar, su dinga ambatan Allah akan ta har zuwa sanda za su yanka ta.
فإلهكم إله واحد.
Allah kuma wanda ya cancanci bauta masa Allah ne ƙwaya ɗaya tal.
فله أسلموا.
Lalle ku musulunta ya zuwa gare shi.
وبشر المخبتين.
Kai albishir ga masu kaskantar da kansu ga Ubangiji.
الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم والصابرين على ما أصابهم والمقيم الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Mukhbitun nan su ne waɗanda suke ambatan Allah, wanda idan ma ka ambaci Allah a gaban su, zukatan sai su firgita, su firgita, su razana saboda jin ambatan Allah, da masu yin juriya akan abin da ya same su na bala'i, da ma'abota tsaye da sallah a cikin lokatanta, da masu cewa daga abin da muka arzuta musu na haƙoƙi na zakka da waninta.
والبدن جعلناها لكم من شعائر الله.
Su ma manyan tagoyi mun sanya su daga cikin alamomin addinin Allah a cikin ku.
نعم، من شعائر الله لكم فيها خير.
Amma mun sanya muku alkhairi a cikinta, shine za ku dinga hawan su, za ku dinga amfani da nonon su da bayan su har zuwa lokacin da za a yanka ta a wajen hadayarta. Ku dinga ambaton Allah sanda za ku yanka ta, ku ambaci sunan Allah sanda za ku daure kafafuwan su, wato guda uku kuma ɗaya a buɗe.
فاذكروا اسم الله عليها صواف.
Sai ku kira sunan Allah sanda ya zama kun ɗaure kafafuwansu guda, wato guda uku kun bar ɗaya. To sanda
نعم. فإذا وجبت جنوبها فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر.
To sanda fa ta faɗi ta yi ƙara a doron ƙasa, to sai ku ci da gare ta, sannan sai ku ciyar da wanda yake mabukaci da kuma mai matsananciyar buƙata daga wani hadaya ta ku.
كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون.
Yadda muka hore muku cewa ku yanka ta, ku sarrafa namanta, haka muka hore muku hawanta, kuke hawa, kuke amfani da dabbobinta da namanta da kuma abin da ke na nonanta, don ku dinga gode wa neman wannan namu.
لن ينال الله لحومها ولا دماؤها.
Abin da kuka yanka na dabba kuke hadaya da shi a ɗakin Allah, ba za a kai wa Allah naman sa, naman dabban nan ko kuma jininta ba.
ولكن يناله التقوى منكم.
Sai dai abin da ake kewa ga Allah yake zuwa ga Ubangiji shine tsoron Allah.
كذلك
Wanda ya abin da ikhlasin da ya abin da Allah yake duba yake nan.
Na'am.
Amma ba ruwan Allah da naman dabba ko kuma abin da yake na jininta.
نعم، كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هديكم.
Haka nan Allah ya hore ta gare ku don ku dinga girmama Allah, kuna zikiri a bisa shiryar da Allah ya yi muku.
وبشر المحسنين.
Kai albishir ga ma'abota kyautawa masu kadaitawa ga ubangijinsu.
إن الله يدافع عن الذين آمنوا.
Wallahi Allah yana kariyar sharrace-sharrace waɗanda mushrike suke, waɗanda suka ba da gaskiya da Allah.
إن الله لا يحب كل خوان كفور.
Wallahi Allah baya san dukkanin mai yawan ha'inci, mai yawan kafircewa ga ni'imarsa.
أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير.
Wannan ce aya ta farko da aka saukar da ita, aka yi umarni da jihadi a cikinta, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama sun buƙatar da shi zuwa ya fita ya bar Makka, sun kore shi daga cikinta, ya fita don tsira da addininsa da kuma rayuwarsa, shi da sahabbansa suka tattara a Madina. Sannan suka dinga kulle-kullen yadda can ma Madina sai an biyo shi an kore shi daga cikinta. To sanda aka biyo su zuwa Madinan nan aka takura su a can, shine Allah ya ce to fa a yanzu an yi izini ga waɗanda ake yaƙar su dan zalunci, ba su da laifin komai sai dan sun ba da gaskiya da Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallama, to su ma an yadda su ɗau takobi don su kare kawo kansu.
نعم.
Kuma Allah mai iko ne kan ya taimake su akan abin da ake so ya musu na zalunci.
الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله.
Waɗanda aka fidda su daga gidajensu na Makka ba da haƙƙi ba, ba wani abin da suka yi sai dan sun ce Allah ne Ubangijinmu.
ولولا دفاع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات.
Wallahi ba dan kariya da Allah yake mutane shashin su ga shashin su ba, da an dinga rurrusa guraren bauta na Nasarawa da guraren bauta na Yahudawa da kuma masallatai na musulmi.
ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا.
Da kuma masallatai da ake ambaton Allah a mutum mai yawa a cikinsu. Ashe kenan kariya ta Allah shine yasa masallatan da guraren bauta na Yahudawa da Nasara suke zaune lafiya. Za a ga za a daɗe ba a ji an ce wani abu ya faru na rashin fahimta wanda an farma masallatai, an ƙoƙona masallatai ba, ko kuma a ce an farma kanisoshi na Kiristoci an rusa su ko an ƙona su ba, ko guraren bautar Yahudawa. Ashe akwai sirrin da Allah yake ɗauke da shi akan da yasa ake barin masallatai suna zaune lafiya, ba a rusa su. Sai a shekara da shekaru baka ji an ce an yi faɗa tsakanin wani musulmi da wanda ba musulmi ba, an ji an rusa Kirista, an rusa wani coci ko an rusa masallaci. To akwai kariya da Allah yake bayarwa ta musamman akan haka din. Eh.
نعم. ولينصرن
Kuma a ga wata aya ta Ubangiji, masallacin ne masallaci ne, in wani wato rigima za ta sa a ji a rusa shi, in an rusa mashi an kuma gina shi. Eh, ko cocin ne in ka rusa sai wani ya gina shi. Eh, saboda wannan kariya da Allah yake cewa yana ba su.
ولينصرن الله من ينصره.
Kuma wallahi Allah sai ya taimaki mai taimakon addininsa.
إن الله لقوي عزيز.
Wallahi Allah mai ƙarfi ne kan duk abin da ya so, kuma buwayi ne akan dukkanin halittarsa.
الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر.
Su ne waɗanda idan muka taimake su a bayan ƙasa, muka ba su nasara kan abokan gabansu, sai su dinga tsaye da sallah, su dinga ba da zakka, su dinga umarni da kyakkyawa, suna hani ga mummuna.
ولله عاقبة الأمور.
Ƙarshen al'amura dukkaninsu ya tabbata ga Ubangiji.
وإن يكذبوك فقد كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وثمود.
In sun ƙaryata ka ya sallallahu alaihi wasallam, to ba kai ne faro ba, ai gaban kama Adawa sun ƙaryata annabinsu, Samudawa ma sun ƙaryata annabinsu.
وقوم إبراهيم وقوم لوط.
Haka nan mutanen Annabi Ibrahim da mutanen Annabi Lut duk sun ƙaryata annabawansu.
وأصحاب مدين.
Da mutanen Madiyanu, mutanen Annabi Shu'aibu.
وكذب موسى.
Kibdawa ma sun ƙaryata Annabi Musa.
فأمليت للكافرين ثم أخذتهم.
Allah ya ce sai na yi jinkiri ga waɗannan kafiran, sannan kuma na kama su da azabata.
فكيف كان نكير.
Sai ku duba ku gani sanda azaba ta same su yaya ta kasance gare su, ta auko auko ta Ubangiji.
فكأي من قرية أهلكناها وهي ظالمة فهي خاوية على عروشها وبئر معطلة وقصر مشيد.
Ai da yawa daga mutanen alƙarya da Allah ya halakar da su dan sun zalunci kawukansu da kafirci, sai gashi suna sarmanye akan gidajen, akan asalansu, gidajen sun rushe. Da yawa daga rijiyoyi waɗanda an bar su masu shanta an kashe su, an bar rijiyar ba mai ɗiban ruwa a cikinta. Akwai da yawa daga gidaje da aka ɗauka gininsu, amma Allah ya kashe mu abotansu, an kashe su, an halakar da su don su ba da gaskiya da annabawansu ba. Eh.
أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها.
Me yasa kafirin Makka ba su dinga tafiya a doron ƙasa ba, su je su yi duba na izina da ya zama suna da zukata za su dinga samun hankali a cikinsu, suna da kunnuwan da za su dinga jiyo shari'a daga cikinsu?
فإنها لا تعمى الأبصار.
Hakika lamarin idan jinan zahiri ba su ne suke rufewa mutum ya kasa ganin gaskiya da su ba.
ولكن تعمى القلوب التي في الصدور.
Sai dai zukatan da ke cikin, wato idan jinan da ke cikin zukata su ne suke makancewa mutum ya kasa ganin gaskiya da su.
ويستعجلونك بالعذاب ولن يخلف الله وعده.
Suna neman garajen saukar azaba daga gare ka ya sallallahu alaihi wa sallama, shi ku Allah baya saba alƙawarinsa na saukar azabarsa.
وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون.
Wallahi rana ɗaya nan ga Ubangijinka kamar misalin shekara 1000 ne da abin da kuke ƙirga wani shekarunku.
وكأي من قرية أمليت لها وهي ظالمة ثم أخذتها.
Akwai da yawa daga mutanen alƙarya wanda wato Allah ya jinkiri gare ta, ta zalunci kanta da kafirci, sannan daga baya kuma sai ya kama ta da azabarsa.
وإلي المصير.
Makoma ta tabbata zuwa gare shi.
قل يا أيها الناس إنما أنا لكم نذير مبين.
Shi ne ya ku mutane, hakika ni mai gargaɗi ne mai bayyanawan gargaɗi a gare ku.
الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة ورزق كريم.
Waɗanda suka ba da gaskiya suka aikata ayyuka kyawawa, gafara daga zunubai da lada mai girma ya tabbata gare su, shine aljanna.
والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك أصحاب الجحيم.
Waɗanda suke tafiya suna ƙoƙari a cikin lalata ayoyinmu na Alƙur'ani, suna masu ƙaddara cewa za su gajiyar da Allah ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wayannan su ne 'yan wutar jahimu.
وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته.
Ya annabi sallallahu alaihi wasallam, ai ba mu aiko wani manzo ba gabanka ko kuma wani annabi. Shi an ce wato rasuli shine annabi da aka umarce shi da isar da saƙo. Nabi kuma shine annabi ne an san da shi cewa shi annabi ne, amma ba a ce da shi kirawo kowa ba. Ashe da bambanci, akwai bambanci tsakanin nabi da rasuli. Shi ya rasuli an ba shi umarni ka kira mutane zuwa Allah. Shi ko nabi ya san shi manzon ne, amma ba a ce masa ya kirawo kowa ba. To irin su duk guda biyun, ko rasulun ko nabiyin, Allah yake cewa ba a taɓa aiko wani manzo ko mursali ba face sai idan yana karatun abin da aka aiko shi da shi a cikin mutanensa, sai shaɗan ya dinga bi yana jefawa cikin zuciyar ya nasa ya nasa mabiyansa. Sai zama abin da annabi yake faɗa na gaskiya daban, kuma abin da shaɗan yake sawa mutanen nan suna ji daban, ya nasa ya nasa ɗin.
فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله آياته.
To sai Allah ya shafe abin da shaɗan yake jefawa a zuciyar ya nasa ya nasa, sannan ya tabbatar da ayoyin nan nasa a cikin zukatan annabawansa da masu sauraron annabawan nan nasa masu ba da gaskiya da su.
والله عليم حكيم.
Allah masani ne shi mai hikima da cikin tsarinsa ga halittarsa.
ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض والقاسية قلوبهم.
Wannan duka sanda aka zo wannan guri akan yi tambihi da abin da wato aka kawo don ya zama kamar shahidi na wannan abin da aka fasara wannan aya da shi, don a nuna wato rashin ingancin wannan magana. Cewa Allah subhanahu wata'ala yana cewa sanda ya aiko rasuli ko manzo ko annabi, to ikan zo yakan karanta abin da aka aiko shi da shi. To amma akwai waɗanda kuma a sanda annabin ne yake karatun abin da aka aiko shi da shi, ya nasa ya nasa na annabin suna tare da shi. Akwai kuma na shaidan. To na shaidan ɗin nan sai ya zama abin da annabi yake faɗa ba shi suke ji ba. Annabi yana faɗar abin da aka aiko shi da shi, shi kuma shaidan yana jefa abin da yake so ya jefa a cikin zuciyar mutanensa a wannan lokaci. To idan aka samu haka, Allah yake cewa yana maza maza sai ya janye abin da shaidan ya kawo yake jefawa, sai ya kawo abin da zai tabbatar da ayoyinsa da shi. To wannan shine abin da ke tabbataccen magana wadda ta saba da abin da wato aka samu a cikin ƙarin bayani na wannan aya, cewa wai annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana yana karanta suratul najmi, sai ya zo Qurayshawa suna sauraron sa, sanda ya zo karatun afaratumul lati wal Uzza, ba ni labarin lati da Uzza, wa manata thalithata al ukhra, da manata ta uku lakantacciya. To wasu shedan ya zo ya shiga cikin harshen sa, sai ya jefa masa cewa ba da ilimin shugaba din sallallahu alaihi wasallama, sai shugaba sai yana cewa tilkal garani qulula, waɗancan ka waɗannan yan kumarai wanda suke maɗaukaka, wa inna shafa'ata hunna la turtaja, wai ana ƙauna cewa su ma za su yi ceto. To shikenan wannan sai ta zo sai ta saraya a cikin harshen annabi sallallahu alaihi wasallam ba tare da saninsa ba, ba tare da yaddarsa ba. Sai kuma nan da nan Jibril ya zo ya kawo wannan magana cewa wannan abin da yake faruwa fa ba abin da na kawo maka ba ne. Aka cire wannan sai aka nuna masa ga abin da ke shine daidai. To wannan magana bata inganta ba. Duka malamai sun tabbatar da rashin ingancinta. Ibn Huzaimata ina cin wanda suka ce ina cin abin da zindiƙai ne suka zo suka dassansa a cikin littafin musulunci. Saboda tabbatar da wannan zai rusa haƙiƙoƙi wanda suke tabbatattu a cikin musulunci. Al-Imam Baihaqi shi ma ya ce wannan magana ba ingantacciya ba ce, domin idan ka kalli wannan magana in ka tabbatar da ita to za ta yi karo da inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna. Idan an ce har shugaba alaihi salatu wasalam ina isar da sako na Allah, kuma shedan zai sannan shedan ya zo ya shigo da wani abin da ba shi ke faɗa ba ya sa masa harshensa, to ina wannan kari da Allah yake cewa ya bayar? Ina wala taqawwal alaina ba'da laqawili.
To idan aka tabbatar da wannan, za ta yi karo da ayoyin da suke Allah ya tabbatar da cewa ba wani shaidani wanda yake da ikon da zai iya samun tasiri a harshen wani manzo ko wani annabi a sanda yake isar da saƙon Allah. Amin.
ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض والقاسية قلوبهم.
Allah yana shafe abin da shaidan yake jefawa dan ya tabbatar da abin da shaidan nan yake faɗa, wato ya ware shi wuri ɗaya, ya tabbatar da abin da yake na gaskiya. Wancan ku ya zama wato fitina ce Allah yake jefa ta a cikin zukatan shaidanu da wanda munafunci yake cikin zukatansu.
وإن الظالمين
Da waɗanda zukatan su zama sun bushe gabarin karɓar gaskiya.
وإن الظالمين لفي شقاق بعيد.
Wallahi azzalimai sun tabbata a cikin saɓani mai nisa gabarin gaskiya.
وليعلم الذين أوتوا العلم أنه الحق من ربك فيؤمنوا به فتخبت له قلوبهم.
Kuma don waɗanda suke ake ba su ilimi na kaɗaita Allah su dinga tabbatar da cewa Alkur'ani gaskiya ce tabbatacciya daga Ubangijinka, su ba da gaskiya da ita, sannan su nutsu a cikin zukatansu da abin da aka ba su na Alkur'ani.
وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم.
Wallahi Allah mai shiryar da mu'mine ne zuwa tafarkin sa madaidaici, shine addinin Musulunci.
ولا يزال الذين كفروا في مرية منه حتى تأتيهم الساعة بغتة أو يأتيهم عذاب يوم عقيم.
Irin wancan abin da muka faɗa, da yawa malamai suna gamuwa da irin wannan, murshidai suna gamuwa da irinsa. Wato malami mai shiryawa ko mai wa'azi yakan zo ya tara jama'a a gabansa, to sai ya yi musu bayani na abin da yake ganin shine irshadin da zai iya ba su, ya faɗi gaskiyar abin da Allah ya sanashe shi. A ƙoƙarinsa na isar da wannan saƙo, sai a samu waɗansu kuma daban, sai su dinga jin wani abu daban ba abin da wannan malamin yake faɗa ba. Sai ka kai ga abin da ka faɗa, amma kuma sai ka ji wani can ya ji ya ce, "Ai ka ce kaza." To sanda kake faɗa abin da kake faɗa ɗin nan, shi sai ya dinga jin wannan saƙo ba irin yadda kake faɗa ba, saɓanin abin da kake faɗa. Saboda haka da yawa sai ka ji ka yi magana, ka ba da wani saƙo, sai ka ji kuma an ji an ba da wani saƙon saɓanin abin da ka faɗa, kai ka san ba haka faɗa ba. To malamai ma suna gama da irin wannan, ballantana annabawa. To idan ka gama da irin wannan, to irin wannan shi ke faruwa a ciki. Shi ne sanda kake ba da saƙon na gaskiya, shaidan yana nan yana bin zuciya waɗansu kuma wanda su kuma shaidanu ne, sai su dinga jin wancan saƙon nasa ba saƙon ka suke ji ba, saƙon shaidan suke ji. Sai a canja maka abin da ka faɗa wanda kai ka san ba ka faɗi wannan abin ba. To a cikin mutane ma ana samun irin wannan abubuwa. Amin.
ولا يزال الذين كفروا في مرية منه حتى تأتيهم الساعة بغتة أو يأتيهم عذاب يوم عقيم.
Kafirai ba sa gushewa suna cikin kokonto daga alkiyama har sai alkiyama ta zo musu, ko kuma azabar rana bakarara ta zo musu.
الملك يومئذ لله يحكم بينهم.
Tabbataccen mulki ya tabbata ga Allah a ran alkiyama, shine yake hukunci tsakanin bayinsa.
فالذين آمنوا وعملوا الصالحات في جنات النعيم.
Wanda suka ba da gaskiya suka aikata kyawawa sun tabbata a cikin aljannan ni'imomi.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا فأولئك لهم عذاب مهين.
Wanda suka kafirce suka karyata da ayoyinmu, waɗannan azaba mai kunyatarwa ta tabbata a gare su.
والذين هاجروا في سبيل الله ثم قتلوا أو ماتوا ليرزقنهم الله رزقا حسنا.
Waɗanda suka yi hijira don taimakon addinin Allah, sannan aka kashe su ko suka mutu, Allah sai ya arzuta su arziki kyakkyawa, shine ba su aljanna.
وإن الله لهو خير الرازقين.
Wallahi Allah ne fiyayyen masu arzutawa.
ليدخلنهم مدخلا يرضونه.
Wallahi sai ya shigar da su mashiga da za su yarda da ita, ita ce mashiga aljanna.
وإن الله لعليم حليم.
Wallahi Allah masani ne shi da komai, mai jinkirin azaba ne ga wanda ya cancance ta.
ذلك.
Yadda muka baka labarin nan ya sallallahu alaihi wasallama.
ومن عاقب بمثل ما عوقب به ثم بغي عليه لينصرنه الله.
Haka kuma dukkanin mutumin da ya uquba na daga muminai, ya uquba da irin misalin abin da aka yi masa na mushrikai, to sannan kuma ya zama bai yi shishigi a cikin abin da ya ba, to Allah zai taimake shi.
إن الله لعفو غفور.
Wallahi Allah mai afuwa ne ga muminai, mai gafara ne a gare su.
ذلك بأن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وأن الله سميع بصير.
Wannan taimako ya tabbata dan Allah ne yake shigar da rana cikin dare, yake shigar da dare kuma cikin rana. Kuma lallai shine mai jin abin da ake faɗa, shine mai ganin abin da ake aikatawa.
ذلك بأن الله هو الحق وأن ما تدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير.
Wannan taimako ya tabbata domin Allah ne tabbataccen sarki, sannan abin da suke bautawa ba Allah ba na gumaka shine ɓatacce. Lalle Allah shine maɗaukaki kan halittarsa, shine mai girma cikin su.
ألم تر أن الله أنزل أنزل من السماء ماء فتصبح الأرض مخضرة.
Kai duba ya zuwa Allah, shine sarkin da yake saukar da ruwa daga sama, sai ƙasa ta waye gari tana koriya shar bayan da can tana busasshiya.
إن الله لطيف خبير.
Wallahi Allah mai taushi ne ga halittarsa, mai fitar da ruwa da abinci daga cikinsu, daga cikin ƙasa, don ya ba su abin da za su rayu da shi.
له ما في السماوات وما في الأرض.
Duka abin da ke sammai da gaske na Ubangiji ne, mallakarsu da halittarsu da bautarsu.
وإن الله لهو الغني الحميد.
Wallahi Allah ne mu wadaci gaburan wato halittarsa, kuma abin godewa cikin aikinsa a gare su.
ألم تر أن الله سخر لكم ما في الأرض والفلك تجري في البحر بأمره.
Kai duba mana zuwa Allah, shine sarkin da ya hore muku abin da ke cikin ƙasa na daga dabbobi da kuma jirage da suke guduwa suke kai kawo a cikin koguna, suna gudana a cikin koguna da umarninsa.
ويمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه.
Shine sarkin da yake kame sama, yake hana ta faɗowa zuwa ƙasa don kada ku halaka da izininsa.
إن الله بالناس لرؤوف رحيم.
Wallahi Allah mai tsananin jin kai ne, mai rahama ne shi ga mutane.
وهو الذي أحييكم ثم يميتكم ثم يحييكم.
Shi ne sarkin da yake raya ku da fara da ku wato a marra ta farko, sannan ya kashe ku lokacin karewa ajalinku, ya kuma tashe ku lokacin tabbatar tashin alkiyama.
إن الإنسان لكفور.
Wallahi mutum mai yawan musu ne ga tashin ubangijinsa.
لكل أمة جعلنا منسكا هم ناسكوه.
Kowace al'umma mun sanya mata wato abin aiki wanda za su dinga aiki da shi.
فلا ينازعنك في الأمر.
Su daina jayayya da kai cikin lamari ya sallallahu alaihi wa sallama.
وادع إلى ربك.
Kai ta kira zuwa mahalicinka ya sallallahu alaihi wa sallama.
إنك لعلى هدى مستقيم.
Hakika kai sallallahu alaihi wa sallama kana kan addini madaidaici, shine addinin musulunci.
وإن جادلوك فقل الله أعلم بما تعملون.
In sun jayayya da kai ya sallallahu alaihi wa sallama cikin lamarin addini, to ce ne musu Allah ne masani da abin da kuke aikatawa.
الله يحكم بينكم يوم القيامة فيما كنتم فيه تختلفون.
Allah ne ke hukunci tsakaninku da ku mu'minai da kafirai sannan alkiyama, kuma zai muku sakamako da abin da kuke sabawa cikin sa.
ألم تعلم أن الله يعلم ما في السماء والأرض؟
Ai ka san Allah ne ke sane da abin da ke cikin sammai da ƙasai.
إن ذلك في كتاب.
Hakika duk sanin wannan ya tabbata a cikin Allahul Mahfuzu.
إن ذلك على الله يسير.
Wallahi sanin wannan sassauƙa ne ga Ubangiji.
ويعبدون من دون الله ما لم ينزل به سلطانا وما ليس لهم به علم.
Suna bautawa ba Allah ba abin da ba su da hujja kan bautarsa, sannan suna bautawa abin da ba su da ilimi akan bautarsa, shine gumaka da suke bauta musu.
وما للظالمين من نصير.
Azzalimai ba su da mataimakan da za su hana azabar Allah gare su.
وإذا تتلي عليهم آياتنا بينات تعرف في وجوه الذين كفروا المنكر.
Idan ana karatun ayoyi masu bayanannun ma'anoni ga kafirai, sai ka dinga sanin damuwa a cikin fuskokin kafirai, suna ɓata rai don ba sa son jin ambaton Ubangiji shi kaɗai.
يكادون يسطون بالذين يتلون عليهم آياتنا.
Suna kusa da su timbe, wato su damƙa ga waɗanda suke karanta ayoyinmu a gare su.
قل فأنبئكم بشر من ذلكم.
Shi ne bana ba ku labari ba daga abin da yake mafi sharri daga wancanan ku.
النار وعدها الله الذين كفروا.
Ita ce wuta wadda Allah ya alƙawarta ta ga waɗanda suka kafirce masa.
وبئس المصير.
Tir da makoma wuta gare su.
يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له.
Ya ku mutane, an sanya misali gare ku, ku kyakkyawan sauraro a gare shi.
إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له.
Wallahi waɗanda kuke bautawa ba Allah ba na gumaka, inda gumakan nan gaba ɗayansu za su haɗu kan su halicci irin misalin ƙuda, wallahi ba za su iya halittarsa ba.
وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه.
Kai ba ma wato su halicci ƙuda ba, ƙudan nan ya zo ya ƙwace wani abu guda ɗaya daga gare su, ba za su yi bisa ƙwato wani abin da ƙuda ba.
ضعف الطالب والمطلوب.
Ai ko lallai abin bauta da wanda ake bautawa sun raunana.
ما قدروا الله حق قدره.
Ai ba su girmama Allah irin yadda ya kamata su girmama shi ba.
إن الله لقوي عزيز.
Wallahi Allah mabuwayi ne, mabuwayi ne, mai ƙarfi ne kan duk abin da ya so.
الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس.
Har yanzu kuma haka ake. Har yanzu ba taɓa jin wanda aka ce ya yi halitta, ya halicci ƙuda ko abin da ke ƙasa da ƙudan ba. Duk gwaninta nan da ake ta ƙere-ƙere da ci gaba a harkar kimiyya da fasaha, a samar da kaza, a samar da kaza, wani abin da za a ce yana da rai A ce an samar da shi zuwa yau ba a yi ba, ko ba za a yi ba. Yanda yake faɗa cewa kullum ruhu min yawmin rabbi ɗin nan, rai Ubangiji subhanahu wataala wani abu ne wanda yake ya burinkinta da shi, babu wanda zai iya wani katabus akan abin da ya shafi rai sai shi. Har tashin alƙiyama za ka samu da zai maka wani abu akan wannan ba. Ai ta halitta halicen na mamakin, jiragen sama ne ga sunan, motoci ne ga sunan, jiragen ruwa ne ga sunan, amma kai wani abin da yake mai kamar mutum, ai ga nan suna wani abu wai azzaka'ul istinai, wato wani wai wayewa ta sana'a, ai mutum mutumi wanda zai ɗaukan sako ya je ya maka, ya kai shi daga nan ya kai can, duk suna yi, ka kai shi kan mutum nan. Amma inda magana take, a busa masa rai ya samu rai kamar na mutum, ko kamar na kuda, ko kamar na bera, ran a busa shi, ba wanda ya sai wannan abu har tashin alƙiyama ta.
الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس.
Allah yana zaɓen manzanni daga mala'iku, ina zaɓa daga mutane. Daga cikin mala'iku ga sunan, ga mala'ika Jibrilu nan, ga Azra'ilu nan, ga Israfilu nan. Daga cikin mutane kuma ga annabawa nan, ina zaɓa. Akwai wanda kuma suna nan ba annabawan ba a cikin mutane, akwai wanda suna nan ba ababen aikan ba a cikin mala'iku.
إن الله سميع بصير.
Wallahi Allah mai jin abin da ake faɗa ne, mai ganin abin da ake aikatawa.
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم.
Yana sanin abin da yake gabansu da abin da ke bayansu na lamarin rayuwa da waninta.
وإلى الله ترجع الأمور.
Zuwa Allah ake mai da al'amura baki ɗayansu.
يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون.
Iya ku waɗanda suka bayar da gaskiya da Allah, ku yi ruku'u, ku yi sajada, ma'ana ku yi sallah, sannan ku kaɗaita Ubangijinku, sannan ku dinga aikata dukkanin abin da yake na alkhairi ne, duk abin da yake alkhairi ne ka aikata shi don ku samu rabota wato daga Ubangiji subhanahu wataala. Allah ya mulmule komai a nan, duk abin da yake alkhairi ne ka yi shi, ba sai an ce ga kaza ga kaza, in dai alkhairi ne to ka yi shi, sharri kuma a nisance shi.
وجاهدوا في الله حق جهاده.
Ku yi jihadi irin yadda ya kamata ku yi a cikin taimakon addinin Allah.
هو اجتبيكم.
Allah ne ya zaɓe ku ga addininsa.
وما جعل عليكم في الدين من حرج.
Allah bai sanya muku kunci cikin addini irin yadda ya na gaban ku ba, cewa in najasa ta sauka a cikin kayan ku ku yanke, ku sa wuƙa ku yanke, ko kuma a cikin tafiya dole sai kun yi azumi ko dole sai kun yi sallah huɗu. Duk ya ba ku sauƙi a cikin al'amura, ya ba ku taimama idan babu ruwa, ya ba ku halatta muku mushe idan babu abinci, yunwa ta san muku, ya halatta muku wato yin taimama lokacin da babu ruwa da sauran irin waɗannan abubuwa.
ملة أبيكم إبراهيم.
Wannan tafarki ne na kakanku Annabi Ibrahimu.
هو سميكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس.
Allah ne ya ambace ku musulmi tun kafin Alkur'ani. A cikin Alkur'ani kuma ya ambace ku musulmi, musulmi kuke kafin zuwan Alkur'ani, sannan kuna musulmi bayan zuwan Alkur'ani, dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama shaida a gare ku ranar alkiyama kan cewa ya isa muku da shaidu, ko kuma ku zama masu yin shaida kan al'ummatan da suke gabanin ku cewa manzon Allah ya gaya muku cewa annabawa sun isar da sako.
فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة.
Sai ku tsaye da sallah, ku ba da zakka.
واعتصموا بالله.
Kankame da igiyar nan ta Ubangiji.
هو موليكم.
Allah ne mataimakinku.
فنعم المولى.
Madalla mataimaki Allah.
ونعم النصير.
Madalla mataimakin lamari Ubangiji. Salati 10 ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Allahumma salli ala sayyidina. Istighfari 12. Hasbunallahu wa ni'mal wakil 12. Allah ya taimaki sarkin Kano. Allah ya kyauta ga masa da bayansa. Allah ya ji magabatansa. اللهم يا لطيفا بخلقه ويا عليما بخلقه ويا خبيرا بخلقه لبنا يا لطيف يا عليم يا خبير. اللهم علما نافعا ورزقا واسعا وبركة مستمرة وعمرا في خدمة الله طويلة في صحة وعافية ونعم من الله ضافية. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
آمين.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Allah ya gafarta laifukanmu, marasa lafiyanmu Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ka inganta lafiyarmu, ma'abuta bukatu Allah ya biya bukatunsu, kuma Allah ka biya namu bukatun. Idan alkhairin da kake rabawa a wannan wata mai albarka Allah ka ba mu shi, rahama, gafara, yantawa Allah ka raba ka ba mu. Albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Mu shaida wa Allah bukatun mu ke bantattu. Allah ya amsa mana. Sirri bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim.